Wato al'amuran ofis na suna tafiya yadda ya kamata. A halin da ake ciki yanzu, kusan zan ce shekarun da kai tafiya su ne shekarun ma da aka fi samun riba. Ai manya mai daga cikin ribobin ma ai na kira ka na gaggaya ma ko?
Haka ne. Ai dama zaton da na yi kenan. Saboda ka ƙwarance akan harkar da ta shafi juya kuɗi da kuma tsimansu.
Sai dai kuma yanzu akwai post ɗin da nake so ka riƙe. Amma fa idan ka so. Ina so ka riƙe office ɗin finance saboda ka dinga la'akari da shigowa kuɗi da kuma fitar kuɗi, duka na lura da su.
Gaskiya ne. Wannan ma ya dace. Kuma zan riƙe insha Allah.
Amma ban sani ba ko kana da wani abu a rai.
A ban da wani zaɓi. Ai zaɓin ka shine nawa yaya.
Hakan yayi ka.
Yaya, na yi tunanin lokacin da na tafi na bar gida, kafin in dawo zan tarar da gidan nan na yi anti. Sai dai kuma na zo na tarar da gidan kamar yadda na bar shi.
Ka yi haƙuri har wani laifin da muka kenan. Ka san shi aure nufin Allah ne, sannan kuma yanayin aikin da ke kaina da nauyin da ke kaina ne. Ka dai haƙuri, amma za a yi insha Allah.
Haka ne. Ba wai sai ka ce na maka gori ba. Ba wai zan maka gorin ba ne. Amma ina tsoron maka lokacin da na samu mata, kai ba kai aure ba.
A ba kai ka isa.
Allah ba.
Ai ba zan iya zama ba. Ya ma zan yi ka gana aure.
A ai ka tsaya. Za ka gani.
Ai ina. Ai kawai sai dai ka ji na ce ma gobe gobe ko jibi jibi.
Gaskiya ne.
Ga ranka daɗe.
Kai ne masinjan baba?
Eh, ni ne.
Ka je zan neme ka, je ka zauna.
Ba wani abu zan yi ba.
Kar ka damu, zan neme ka baba.
Ba ne.
Ka zo ofis na yi maka. Wannan masinjan nawa dattijan nan, ina son daga yau daina aiki.
To Allah.
Sannan kuma a mai da wani matashin. Bayan haka duk abin da ya kamata na albashinsa a ci gaba da bashi har ragowar rayuwarsa.
Shikenan, an gama yallaɓai.
Ka rubuta takardun duk da ya kamata na dangane da wannan maganar da na gaya maka. Saboda haka ina da buƙatar sabon masinja. Sai kuma ka yi rubutu akan dukkan takardun da ya kamata ka rubuta dangane da maganar da na gaya maka.
Na gode yallaɓai. A zahirin gaskiya ban maka alkawarin zan baka wannan kuɗi. Amma dai na tabbatar maka da cewa idan lokacin yayi zan ba da ta gudunmawa.
Amma dai ina ganin ba zan taɓa kawo ma magana da take akwai kokonto a cikinta ba.
Kuma kaga ba zan iya yin alkawarin da na san bani da tabbacin zan iya cikawa.
Amma ka san ban taɓa kawo abin da ke kokonto a cikinsa.
Ni zan fita.
Haka tashi ne?
Wallahi zan je yin shopping ɗin cosmetics ne don wasu abubuwan da na yi.
Amma ina ganin Abubakar da ka bari mun gama maganar nan tukunna, saboda tana da matuƙar muhimmanci.
Kaga wannan ƙani na ne. Ba ni da kowa a duniyar nan sai shi. Ina matuƙar ƙaunarsa. Ko saboda gaba idan har ni da shi muna magana, kar ka sake katse balle kan wata magana wadda bata kai shi muhimmanci a gurina.
Yaya, ku ci gaba da magana ku, ma haɗa gida kawai.
Amma
Sai ka fito.
Amma ina ganin yana da kyau a ce idan kana magana business, duk wanda ya zo wajenka ya saurara har sai ka gama tukunna.
Ina jin baka ji abin da na gaya ma ba kenan ko? Akan yaron nan zai fasa business.
Wannan man yana sa bleaching.
A dama da ni kake? Ai ban san da ni. Ban duba ba kafin. Amma kai ya aka yi kasan yana sa bleaching?
Na san waɗannan abubuwan da yawa. Da za ki bani dama in zaɓar miki, da na zaɓa miki abubuwan da suka kamace ki.
Kai yanzu a ganin ka kana ganin har za ka zaɓi abin da zai kama da ni?
Ko za ki jarraba ki gani?
To. Kai, malam, ni ma ban da kuɗin fa da zan sai kayan nan, na kawo cika kaya ne.
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba. Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai butulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tarihi tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zamo aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi. Za ki zamto sarauniya gun shi ke kwagun ki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ki mayar da hannun agogo baya. Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai butulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tarihi tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zamo aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi. Za ki zamto sarauniya gun shi ke kwagun ki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ki mayar da hannun agogo baya. Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
Wannan abin da kamin daga haɗuwar mu na kasa fassara shi.
Ai kurman baki ne, ba zai fassara ba.
Amma dama haka kake kashe wa mata kuɗi har sai sun katse daga al'amarinka?
Me abin kashe kuɗi a ciki? Naira 24,000 shi ne kike ta yayatawa?
Amma ₦24,000 ya fi ƙarfin ka ce mishi ana yayata shi. Saboda ina ga kawai dan kai kana da shi ne shi yasa.
Kin ga, mu daina wannan magana. Ya kamata mu yi wata magana mai muhimmanci. Me sunanki?
Sunana Bilkisu.
Mai gadon zinari kenan. Wannan sunan ya dace da ke ba.
Amma me yasa kake tunanin ka kashe wacce ta dace?
Ke kuma me yasa kike ta yayata wannan maganar? Ya kamata mu yi wata magana mai muhimmanci.
Kamar na me kuwa?
Kamar na wannan zoben hannun naki.
Zaka taɓata ne?
Ina da dai irinsa kuma ina son in baiwa wadda ba ta da shi.
Amma me yasa kake so ka bawa wanda ba shi da shi?
Saboda ina son in baiwa wadda ya kamata a ce ta yi min godiya sanadiyar rashin ba ta da shi, ba wadda take da shi ba. Ko haka ba?
To, na ji shi kenan, wannan dai zobe da kuɗi na na siya, don haka ka daina sakawa zobe na ido.
Allah. Mun ƙara so?
Mun ƙaraso.
Ina son kisan cewa da duk faɗin Naija, ke ce mace ta farko da na fara cewa ina so. Kuma I hope ke zama ta ƙarshe.
To idan ni zan ja ka faɗa wa wata, ba za ka faɗa ba. Ina son ka san wani abu. Kai ne mutum na farko da ka fara furta min kalmar soyayya, kuma na amince maka a wannan ranar. Kar wannan ya sa ka yi tunanin don kuɗin da kake kashe min ne.
Ba na son ki kama tuna abin da ya riga ya wuce. Wannan muna magana ne akan new life. So ki daina tuna abin da ya riga ya wuce. Ko ba haka ba?
Shi kenan. Oh, in ka ga dama ma kar ka tafi.
Ai zan iya kwana ana.
To ba matsala.
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
A hankali ake bin manya. Ana musu wayo saboda kin san ba su san zamanin namu ba.
Ai in gaya miki kawuna ya san komai.
To shi kenan, ki fitar da mijinki huta mana.
Ina ga abin da za a yi kenan. Duk ma dai da yake na samu lokaci, amma bai furta min kalmar so ba. Ni dai na gani a cikin ƙwayan idonsa.
Ɗan layin ne?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Ya ko kamata ki sani kafin a yi. Idan ba ɗan layin ba ne, ki rabu da shi ki huta.
To Maryam, hauka nake yi? Ai ko ba ɗan layi ba ne, sai na saka shi a layi. Au jira kike sai na samu ɗan layi kafin yi aure?
To shi haka zai fi Balkisu.
Ba haka za a yi ba, don wannan gurguwar shawara ce.
A duk lokacin da muke gurin nan, nishaɗi na yakan ƙaru har sau biyu.
Wajen ne ko ni ce?
Ai ku duka ne.
Yanzu idan ba wannan wajen aka zo ba na iya saka nishaɗi kuma.
Ke fa matsala ta da ke kenan. A duk lokaci sai ke ƙoƙarin cusa mutum kalma a cikin bakinsa. Don Allah ki canza hali.
Ka dinga cewa mu canza hali. Kuma ina tambayan ka bani amsa ta. Idan ba nan wajen ba ke ni ba na iya saka nishaɗi.
Bai zan ki bar wannan magana, mu yi wata magana mai muhimmanci.
Wace iri kenan?
Kamar magana auren mu.
Ai ni a kowane lokaci a shirye nake. Kai kaɗai nake jira yanzu ma idan ka ce mu tafi sai mu tafi.
Na ji daɗin da kika ce haka. Kuma ina ganin gobe sai ki shirya mu tafi ko?
To ba matsala. Allah ya kai mu lafiya.
Na gode ko?
Amu alaikum salam.
Yawwa yaya, Allah ya sa ki manta da ni ba.
Kira da muke da
Wannan yarinya ba wanda ika yi tirenin hankali a garin nan kau. To bayan kin fita kawunki ya zo yana falo yana jiran ki.
Na shiga uku. Gaskiya fa ni a yanzu ba zan iya ɗaukan faɗan da kawai yake ba, na gaji haba.
Ai to kin san ba fasa faɗan zai ba, sai ki sauri ki shiga ki.
Yawa lafiya.
Na yi ni kawai.
Lafiya. Daga nake?
Shago na je siyan kayan shafe-shafe.
Shago kayan shafe-shafe shine kika ɗauki wannan lokacin? Ko me kike suke mai da kanki ne? Ko me kike suke mai da gidan da ne?
Shago fa na je kawai siyan kayan shafe-shafe.
Bilkisu, ba ki da kirki Bilkisu. Daga mutuwar mahaifinki shike na kin sheƙe kafa sai abin da ke ga dama kike yi? Eh? To idan bayan mutuwar mahaifinki baya raye, ni ina raye kuma ni ne wakilinsa, don haka ba zan sa ido ki lalace ba. Saboda haka na zo ne in shaida miki cewa yanzu ma za mu aure da ke, tunda ke kin kasa fidda miji.
Ni fa kawai ba wai na kasa fitar da miji ba ne. Insha Allah kwanan nan zan fitar da wanda nake so.
Kada ma Allah ya saki fidda mijin. Dan kin fi ƙarfi duk abin da kike yi yake kai kawo ana dawowa yana dawowa kullum muna ji, dan kin fi ƙarfin mahaifiyarki ni ki ɗauka za ki fi ƙarfin mu, to ba za ki fi ƙarfin mu ba. Tashi fita. Tashi fita ko gani.
Da wuri raka?
Ƙwarai ma kuwa, gobe ko ba ka shirya ba?
Shirin kuma na menene? Wanda kai da abinka ai kawo ta zaka kawai in duba in gani ko ta yi.
Na san ai ba zan kawo abu da bata yi ba, yaya, ko ba ka ba?
Na yadda. Tun da aka kawo ta gobe in gani ai shikenan.
Dama sun nake in na tashi na shiga gida in zauna da su mu yi magana. In ga abubuwan da ya kamata sai in ba su kuɗi su je kasuwa su saya.
To ya kamata ka yi azama. Saboda ni kaina da kake gani na zan wuce in je siyo mata gift ɗin da zan bata idan ta zo.
Ya me za ka saya mata?
Ina ruwanka? Idan na gaya mata ta sanar da kai ba.
Shi yau za ka sha ƙuruntu cikin dare in sai na bincike duk abin da ka siya mata.
Wallahi kai ma dai da shiri ta kake to idan na ga dama a cikin ɗakin ka ma zan ɓoye abu ba za ka gani ba.
Ai, ai bai zai yi ba. Feel free, nan gida ne, zauna. Lafiya?
Ah? Baƙi muka.
Ina yaya?
Yana sama.
Ok, yana sama? Bara da ne yi wa yaya na magana.
Bilkisu, ke ce kuka zo tare da Faruk?
Na'am. Dama kai ne yayin shi.
Ni ne. Akwai matsala.
Babu wata matsala.
Kinga, ki daina yaudarar kanki. Kin ji ko? Ki daina yaudarar kanki saboda ƙanina kike gani ya fi ki kyau.
Kar ki damu da yaya, in dai tsokana ce sai kin sha ta. Yaya ka ga Bilkisu?
Hadis dai.
Ka san ba na son ba ta yi ba kuma ka ce ba ta yi ba. Ya ma fargaba ta kenan.
To ai baka san ba, duk abin da ya maka ai yayi min.
Allah ya?
Ƙwarai.
A bashi bari sa da ɗin.
Ni kuna wannan so yi muku wata tambaya. Ɗazu ina tafiya a mota, sai na ji wani program da ake yi a gidan rediyo, sai aka wata tambaya.
Ba sauraron ka. Wace tambaya ce?
Ake cewa wai wata uwa ce ta ga ɗanta yana wasa da maciji. Ta ga ɗan nata yana wasa da maciji sai ta ƙyale shi. Shin uwan nan uwar kirki ce ko a'a muguwar uwa ce?
Ai wannan uwa ba ta kirki ba ce kuma sannan muguwa ce. Ko ba haka ba?
Ban yarda da wannan ba. Bai kamata a ce a masa wannan tambayan ba kai tsaye. Kamata ya a ƙara tambaya ɗaya a kai.
Wace tambaya kenan?
Macijin gaske ne ko na roba ne?
Ai tun da kika ji a gidan rediyo su faɗa, it means macijin gaske ne kenan, ba na roba ba.
A'a yaya, ba lallai ba ne, saboda ka san gidan rediyo za su iya bagarar da mutane.
Lallai ba ne abin da aka faɗa a gidan rediyo ya zama gaskiya.
Haka ne.
Ina son in tambaye jarumtakarka a cikin soyayya.
Jarumtaka kuma yaƙi ne kawai?
To ai soyayya yaƙi ce ita.
Ni dai ban taɓa yin soyayya ba, balantana yaƙin ta. Amma dai duk da haka zan kasance miki jarumi. Dan a kanki babu wani irin yaƙi da ba zan iya tunkara ba. Kuma na san zan ci nasara.
Daga zuciyarka take fitowa ba daga bakinka ba.
Za ki gani.
To fa yanzu kaga yaƙi ya riga ya ƙaraso.
Ban gane ba.
An fara soyayya, yaƙi kuma ya riga ya ƙaraso.
To shi kenan, mu ma mun shirya da mutum gare shi. Ko ba haka ba?
To shi kenan.
Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Ina so ina ji a jikina zama kwanakina na duniya sun kusan ƙarewa.
Insha Allah za ka rayu.
Baba, wannan magana da likita ya faɗa ne, kada ne ɗaya bai tsammani.
Abubakar, ba tsammani nake ɗebiya ba. Ni nisan abin da nake ji a jikina. Saboda haka zamana da ku na duniya ya kusan ƙarewa.
Baba, ka daina faɗan haka. In kana faɗan wannan magana sai ka tsorata mu.
Gara na tsorata ku akan na makara abunda zai faru ban faɗa muku ba. Ina son ka min alkawari abunda zan faɗa ma za ka yi min alkawari.
Na yi maka alkawari.
Zan riƙe shi insha Allah.
Faruk.
Na'am baba.
Kaga wannan? Kaga wannan? Kaga wannan?
Na gan shi baba.
To wallahi wallahi yadda ya riƙe ni shine ubanka yanzu. Kai ma biyayya kamar yadda Abubakar ya min biyayya, Faruku. Saboda haka Faruku.
Insha Allah baba, zan bi duk abubuwan da ka ce. Kuma ba za ka mutu ba da izinin Allah.
To Allah ya muku albarka, amma mutuwa kowa na haka ne. Lokaci ne kurin ake jira. Babu wanda ya san gawa fari. Amma ni na san da nake ji a jikina. Allah kuma ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Baba? Baba? Baba!
Faruk!
Ya ka zo ni kuma
Kamar kana tunani. Wallahi abubuwan ne dai da yawa ga sanan da ya sake sun kawo. Haka kai ta ka dawo?
Me yake faruwa? Wallahi na kai ta.
Wato ita wannan yarinyar kun daɗe da haɗuwa da ita ne?
Ba na jin mun daɗe sosai saboda mun fi kwana 5 zuwa 6 ba.
To a zahirin gaskiya ina so in baka shawara ne a kanta. Wato ka daure ka rabu da ita, ka sako min ita da ita.
In rabu da ita kuma? Saboda me yaya?
Amma gaskiya ba zan iya gaya ma dalilin yanzu ba. Idan lokacin da ya dace ka san dalilin za ka sani. Saboda ƙarshen ta yanzu na gaya ma dalilin wajen neman mafita sai a iya samun matsala.
Yaya, son yarinyar nan ya shiga raina sosai. Har ta kai ba na iya numfashi ba tare da na tuna ta ba. Zan so ka gaya min dalili.
Kai haƙuri. Ka bata.
Yaya, barin shi kaɗai ne mafita? Shi kenan na bata.
Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Faruk.
Amin. Lafiya na ganka tsaye kuma ranka ɓace.
Ya muka yi da kai akan maganar Bilkisu?
In ci Bilkisu ka ce in bata kuma na bata.
Ka kare na mun wayo. Da ido na na gan ku yau kuna shiga wani restaurant kai da ita.
Yaya, ina matuƙar son Bilkisu. Kuma kai ka kasa gaya min dalilin da yasa kake son in bata.
Ok, na yi maka shiru hakan bai maka ba ko? Dole sai na buɗe baki na gaya maka? To shikenan. Bilkisu tana da cutar ƙanjamau.
Ƙanjamau?
Ƙwarai.
Bilkisu ɗin?
Sosai ma kuwa.
Ya wai ga maka wannan information ɗin?
Kana ganin zan gaya maka ƙarya ne?
Ya kamata ka tantance labarin da zaka faɗa kafin ka wanzar da shi.
To shikenan. In kana musu akan haka ɗauke ta kai ta asibiti kamar guda uku. A kowanne a yi mata test za ka tabbatar.
Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya.
Soyayya da daɗi amma in kun aminta da juna. Zuciya ta ba
Juyo dubo rabi na jikina, fahimci dukkanin zance na, sannan ka zo ka dubi idona, da gaskiya cikin lamarina, da ni da kai dare ko rana, muna zaman amana, dawo rabin jikina, ka san ba zan maka cuta ba.
Haushin rashi zafin marashi yake ganin da kai ba mu dace ba. Taho da kai na dace, a so da ni da shi ba mu dace ba.
Hannun agogo yau ya juya ba zan yi jira ba. Shi so na da zafi amma garin masoyi ba zai nisa ba.
Hannun agogo ya yi gaba da baya ai ba za ya dawo ba. Dawo kar ka bar ni, daɗin bakin ta ba zai kai maka ba.
Hannun agogo yayi nisa da lokaci ya nunawa, wanda ya fi ka dacewa da kanka za ka ganewa. Naka ya zamo nawa gwani irin na nunawa. Kalli da hanzari rawa muke ta juyi kana ta kallewa. Sai dai batun adawa amma ba za ka ce ba mu dace ba.
Zata kina da daɗi in na ji zuciya tana yin shauki. Ba haka ne ya so ba dan ya rasa ki za ya ce in barki. Ni dace in barki ai gara in bar shi ke in miki. Zuciya da baki kikin bani taki, zamana da ke ba zai so ba.
Haushin rashi zafin marashi yake ganin da kai ba mu dace ba. Taho da kai na dace, a so da ni da shi ba mu dace ba.
Abinda ta yi nufi abinda na yi nufi daban yake da na ta ka gane. Dan za ta kai ka ne ta baro ni, nauyin kana a kai na ne. Hannun agogo in ya nuna yammaci wani zai nuna rana ne. Yaya zan ka gane, ka gane gaskiya ta ne, daɗin bakin ta ba zai kai maka ba.
A duniya idan wani ya ce ba ya san ka sai waninsa ya soka. Da ni da ke ki kalla mun dace, bakin jinin na ɗauka. Ina san ta ne dan Allah ba zai biwa taka. Komai in na ce na faɗe shi ba za na sake faɗa ba.
Ko da ka faɗa ko kai shiru ba ka ce komai ba. Bayan da za ka yi yau ya bar ka niyyar zaɓa. Hannun agogo na daɗa nisa, ya nisa ba zai dawo ba. Ina za ka je, ina za mu je, damar wanda ba ta kace ba.
Hannun agogo ya yi gaba da baya ai ba za ya dawo ba. Dawo kar ka bar ni, daɗin bakin ta ba zai kai maka ba.
Hannun agogo yau ya juya ba zan yi jira ba. Shi so na da zafi amma garin masoyi ba zai nisa ba.
Haushin rashi zafin marashi yake ganin da kai ba mu dace ba. Taho da kai na dace, a so da ni da shi ba mu dace ba.
Text. Ashe son da kake min na ƙarya ne? Bai taka kara karya ba?
Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya. Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba. Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai butulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tarihi tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zamo aboki.
Shi dan a rainai ya sami sauƙi. Zaki zamto sarauniya gun shi, ke kwagun ki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri, raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ke mayar da hannun agogo baya. Zuciya ta alkawarta za ta yi riƙo na amana ba 'yar kaɗan ba. Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba? Dole ne zan fi ku tarihi tun da ban zamo mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zama aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi. Za ki zamto sarauniya gun shi, ke kwagun ki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri, raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ke mayar da hannun agogo baya. Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa.